Jama'a masu sauraron wannan kafar sadarwa ta Bakandamiya Rediyo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda muke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, da ni Sani Sa'idu Farfaru tare da abokin aiki na Husaini Bako Malumfashi za mu jagoranta. A biyo mu a cikin shirin don jin yadda tattaunawar za ta kasance. To madalla, kamar yadda kuka ji mun yi shimfiɗa shirin shine Ciki da Gaskiya, masu iya magana suka ce wuƙa ba ta huda shi. Mun samu kiran wani baƙonmu masanin al'amuran yau da kullum wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri mai suna Alhaji Gidado Abdulkadir. Muna maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Alhaji Gidado Abdulkadir, ne mutumin Malumfashi ne, mazaunan Katsina.
Alhaji Gidado Abdulkadir, kai mutum ne mai fashin baki a yau da kullum.
Gaskiya.
Gwamnatin tarayya ta turo sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin a zo a shiga dajin nan inda 'yan ta'adda suke a yaƙe su.
Haka ne.
Me za ka iya cewa dangane da wannan?
Da farko dai za mu fara koma ta kan wannan ci gaba da muka ga shi His Excellency Masari akan lifting na wannan abubuwa wanda ya ba da Friday da Sunday saboda Juma'a da Lahadi, saboda masu zuwa su ma su service nasu. So wannan ma ya kamata mu gode ma shi kan shi in person, shi mai girma gwamnan Katsina da ya wannan tunani, ya amfani da masu ilimi masu hankali suka ba shi wannan shawara, shi kuma ya executing ɗinta. Wannan muna gode mashi gaskiyar magana. Kamar ta yadda in yayi ba daidai ba, gaskiya sai mu ce ba mu ji daɗi ba. Duk da dai an san kulle da sauransu, matsatsin nan yana da matsatsi, amma wannan yanayin da ya ba da na kwana 2 ko 3 ɗin nan, wallahi gaskiyar magana jama'a an mashi addu'a ta daidai gwargwado. Ya zai ya dan fara wanke laihukan shi ɗaya kenan. Na biyu, in term of security na maganan yaƙe-yaƙe da waɗannan 'yan ta'adda ke yi da turo sojoji da federal government ta yi. Federal government ta yi ƙoƙari, state government ta yi ƙoƙari da ta requesting federal government ta turo. Amma an samu akasi domin shi yaƙi ɗan zamba ne.
Eh, kamar wane irin akasi aka samu?
Yawwa, kamata ya yi misali za ka yaƙi mutum, sai in ce zan zo in yaƙe ka, za ka tsaya? Kaga ba za ka tsaya ba. Kuma misali in na yi niyyar yin wani abu, in na gaya maka zan yi ramako, za ka iya tsayawa kawai ka jira ni? Kaga wannan automatic alert ne aka ba wa na 'yan ta'adda, automatic ticket ne aka ba su, ku kama gaban ga sojoji nan tahe. Duk da dai kowane abu shi ɗan siyasa yana yi ne da cewa publicity din a yaya wani yaya kun ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Su kansu waɗanda suke waɗawa da aike suke yi, suke cewa za mu zo local government kaza ko gari kaza, mutanen garin nan za su zauna? Kaga ba za su zauna ba. In kawai za su zauna, to sai an tallafa musu reinforcement na 'yan sanda ko sojojin. To kaga inda aka samu akasi kenan.
Alhaji, an kawo wa'annan jami'an tsaro, idan muka ɗauki misali kamar Faskari, ƙaramar hukumar Faskari.
Yawwa.
Na samu wasu bayanai daga mutanen gari cewa jami'an tsaro na soja da 'yan sanda da sauran dai jami'an tsaro suna nan sun cika makarantun boko na Faskari, hukumar Faskari. Amma duk da haka nan zuwan su bai hana ba a rinka Ta'addan nan su kai hare-hare Gefe gefen ƙauyukan ƙaramar hukumar Faskarin nan.
'Yan ta'adda su kai ba. wasu wuraren ba.
Ko jiya na samu labari, daren jiya ɗin nan wayewar garin Juma'a yau, an samu labarin cewa sun shiga wani ƙauye sun kai hari wanda har sun kashe mutum 17, takwas na asibiti.
To idan jami'an tsaro za a tara su wuri guda kawai, ba patrolling ba, stay patrolling ba. In dan wuri guda aka jibge ka, menene essence na jibge ka wuri guda? Ai kamata a dawo da wannan formula ta da can a wannan wuraren na checking point na wurare, a dan sansanya mutane, sojojin a dan grouping ɗinsu wurare wurare, ba wai a jibge wuri guda ba. Ko ka gane?
Na'am.
Kuma shine nake gaya maka, ai matsalar da aka samu, da ba a gaya ma Mutanen nan, 'yan ta'addan nan, cewa ga sojoji nan ba, ko ka gane? To za a same su jibgi wurare wurare, duk ai maganin su ba tare da sun fantsaman ƙananan ba sun tafi wannan wurare. To an gaya masu yanzu duka duka abin da za a same su kwata kwatan su bai wuce 10% of them ba. Yawancin su da yawa sun taho nan Birnin Gwari, wasu da yawan su sun tafi dajin Falgore, ko ka gane? Yau, wasu kuma sun yi Sokoto, kuma duk muna da information. Wannan sai dai in a nemi wani solution nan again, ko kuma a sake wata dabara.
To Alhaji, wani abun dubawa a nan shine, ka san in a turo waɗannan sojojin, al'umma sun ta'azzara da ma wasu hukumomi kan cewa gwamnati bata ɗauki wani mataki ba, ko gwamnati ta gaza ɗaukar wani mataki. Tun daga gwamnatin jiha har zuwa gwamnatin tarayya ɗin. Kai asali ma har a nan majalisar dokoki ta jihar Katsina sun maganta makamancin irin haka ɗin.
Kwarai kuwa.
Kamar ita gwamnati da ta turo har ta faɗi a kafafen yada labarai cewa ga sojojin nan za su shiga daji, ta faɗi ne don a san matakin da ta ɗauka kuma don a san ƙoƙarin da za ta yi a kai.
To ka gani, weak points ɗin kenan. Ai wani faɗin, ko ka gane, ba dole ya tasiri ba. Kai a shi ne nake gaya maka, misali zan kai ramako, sai na faɗi ma zan kawo ma ramako. Ai gara in sun riga sun shiga dajin, ko kuma an riga an assigning ɗinsu, sun riga sun shiga, sannan federal government da sauransu a ce ga yana an faɗi. Ai action ake so, ba labarin ba, ba magana ba. Ai wata magana kamar zaka kama ka sa mari, zaka kama wani tsuntsu, sai ya taho zai faɗa, ka ce ka na kama, zai tsaya? Kai ba zai tsaya ba.
Amma duk da haka Alhaji, akwai wani abu ɗaya, kamar ku masana kuma waɗanda ya kasance kun san al'amuran yau da kullum, ba kwa ba da shawarar ga abin da gwamnati ya kamata ta yi a samu mafita? Wani lokaci sai abin ya ɓaci sannan. Baka ga kamar cewa wani abu ne wanda kowa zai sa hannu a ciki domin a samu shawo kan matsalar tsaro nan?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kaga wani dan majalisa wanda Allah shi mai albarka, Allah shi ma iyayen shi albarka. Ya zo ya yi magana gaban gwamna, gaban kowa ma ya yi magana a nan Government House. Ya yi magana ya ce bai ma ga dalilin ma kashe wa'annan kuɗaɗen ba. Kuma wanda ya faɗi gaskiya ne. Me ke amfanin kashe su? Ko ka gane? Aka kashe abu inda baya da tasiri.
Wane kuɗaɗe kenan?
Kuɗaɗen da ake kashewa akan security, waɗanda kuma kullum ana ta kashe mutane kuma ana ta hidda kuɗi. To ina kuɗaɗen suke tahiya?
A maganar kashe kuɗi na security, ka san ita gwamnati akwai salon da ta biyo da shi na sasanci, wanda ta yi sasanci da waɗanda suka ba da makamansu. Kuma dole ne inda can zaka ga duk wanda aka ce aje makami, ko ba komi mai yiwa za a iya tallafa mai.
Za a ba shi wata welfare ko?
Ko wani.
To rabon da a ba su wannan welfare ya kai wata 7 zuwa wata 9.
To ina kuɗin suke shigewa?
Shine nike gaya maka wannan. Bari in gaya maka part of aiki na da nike bayan na ba aikin gwamnati. Yawwa. Ire-iren mutane sukan kira in suna da matsala da 'yan sanda ko da gidan yari, in taimaka masu. Kamar aikin lauya. Ko ka gane? To kuma information, za ka samu information, current information. Kamar wanda na taɓa gaya muku na magana mai giwa, wanda ya ce zai zo ya aiki a Katsina. Wanda ba a bashi dama ba tun kamin wannan abubuwan su taɓarɓare. Wanda muka biyo right channel ɗin da ya kamata duk mu biyo, a zo gwamnati an shi magana mu. Amma duk aka ga cewa kila ko wata magana kwangila muke so, ko ka gane, abun bai tasiri ba. Saboda haka to the same thing, wa'annan mutane da aka alkawari da su ba a ba su wannan abin da ake ba su ba, ko ka gane? Kuma wa'annan din da suke wa'anda aka yi, what do you call it, wannan arrangement da su, ai ba wasu baki ba ne ba wanda ba a san su ba. Sun san su, sun san iyayensu, sun san gidajensu. Eh, ko wasu baki ne daga wata ƙasa? Ba wasu baki ne daga Kamaru ko Chadi ko Nijar suka shigo mana ba. Ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne, 20 years to 35 years.
A farko lokacin da kake gabatar da kanka, ka ce kai mutumin Malumfashi ne.
Kwarai da gaske.
Kuma Malumfashi cikin jihar Katsina ce.
Kwarai da gaske.
Jihar Katsina ɗin nan, in muka ɗauki Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Faskari, wajaje ne waɗanda ba ma su shigo, banda ko yanzu da aka kawo jami'an tsaron da za a ci abin an ɗan samu sauƙi. Kai da kake a jihar nan, na san ka san ciki da wajen nan wajajen da ake magana na rashin tsaron nan. Wace shawara ka ba da?
Ni haifaffen Malumfashi ne. Amma a cikin garin Katsina nake zaune da kowa da kowa na. Yawwa. Kuma na gaya maka at initial time, at initial stage da aka fara wannan abubuwa a Zamfara, aka dan fara su a Safana da ɗan da part of Nigeria. Mu mun zo da idea din cewa ga yadda za a za mu kawo personal security su zo su reinforcing din 'yan sanda da sojoji. Ba a yadda ba. Ko ka gane? Da an yadda, misali ayin abin duniya testing ne, sai a ce ku zo ku yi sati 2, tunda ai ba dole ba ne ba a ci gaba da su in ba a ga ci gaba ba, ko? Yawwa, sai a ce ku zo ku yi.
Na sati 2 a gani. Misali, in za su zo, sai su zo silently, ba irin wannan sai an bayyana ma duniya cewa ga jami'ai nan za su zo su yaƙe, to za su zo su yaƙe, to mu dolaye ne da za mu kwanta ko mu zauna ko ɗaure mu akai? A'a, saboda Allah fa, har ne ko wani ɗan jarida.
To ai
Saboda haka in mutum zai yi ko gwamnati za ta yi wannan, a kwana sannan a bayyana jama'a korafin nan da kuke yi, to gashi nan yanzu an kashe kaza, ko duk an rarraba jami'an tsaro ko ina, yanzu gashi nan kowa ma ya bi hanyar da yake so, yanzu he's free. Ya hi ai wannan yaya kum yaya ku ba biyan buƙata mai ke amfani ne. Yanzu duka mutum dubu nawa aka kashe, ko mutum ɗari nawa aka kashe, kuma still kuma ga nan ana dai kashe mutanen, ba a daina ba, ba a fasa ba, ba a bari ba.
Wani abun takaici ma, kamar magana 'yan gudun hijira waɗanda zaka ga an wasu an kashe musu iyaye ko an kashe musu mata ko an kashe musu mazaje, duka sun baro daga inda suke saboda tarabbabi, sun dawo cikin garin Katsina, suna samun makarantu ko filaye haka suna zannawa, kuma akwai matsaloli sosai. Me kake
Cin abinci da sauransu da wurin kwana. To kaga wannan su ya kamata a ce wannan kuɗin security din ma an taimaka ma wannan bayan Allah, an ba su abinci, an ba su barguna, an ba su wurin kwana, an dan gyara musu koda yadda za su yi surviving ne sannan rayuwar a dan harhaɗo da rayuwar. Wannan shi His Excellency he can make wannan decision ba tare da ma ya yi confronting din wasu abubuwa ba. Manyan Katsina za su iya ba shi shawara, shi ma kuma yana da wannan wanda zai amfani da wannan, tunda shi ma da ya kawo wannan ƙoƙarin Juma'a da Lahadin nan. Saboda haka shi ma the same yana iya huskanta wannan, maimakon a zo a yi ta kashe kuɗi a nan, su ma nan bayan Allah da aka koro su ma a taimaka a samu wani tallafi na tsakani kuma da Allah, tallafin ba wanda zai shiga a jihun mutane ba irin na corona.
To kamar yadda muka yi magana na cewa akwai wani dan majalisa da ya magana a kai, ya maganta cewa shi shugaban kasa jiha shi ce, ya kamata a ce ko ba komi a jihar Katsina an samu tsaro saboda jihar shugaban kasa ce. Sai dai alakanta da cewa ai ko dan yiwa cewa mafi yawancin masu ta'addancin nan Fulani ne, kuma shi ma shugaban kasa ba Fulatani ne, kamar ya alakanta abin da haka. Me kake gani akai?
Ya faɗi son ran shi ne, kuma ya yi tsokaci ne irin wannan abin nan a bugi gidan zuma don a ji kukan gwazarma. Eh, shugaban ƙasa, tsakanina da Allah, ni bahillata ne, ko ban faɗi ba duk wanda ya gani ya san ni bahillata ne. To amma issue din a relating din shi da cewa dan Hilani ne, wallahi baya cikin wannan, babu mai son mugun abu.
Haka ne.
Eh, kuma na tabbata har ga Allah shi shugaban ƙasa ba zai bayan din irin wannan ba. Da zai bayan din irin wannan, da bai tahi Maiduguri yana ana kashe kuɗin banza da wuri a Maiduguri ba, ana kashewa ko tunda ba Hilani bane da hey ba information ne. Idan shugaban ƙasa ba shugaban local government bane, yawa shugaban ƙasa ba dole ya samu labari karanta abin da ake yi a wuri ba ko a lokacin da ake yin shi ba, sai an so ma ya sani, ko ka gane, ko gwamna ma ke abin nan, ai sai an so ya sani. Yawa kana iya zuwa da information, in ba a ga damar gwamna ya sani ba, bai sani shi abada. Sai ya sauka kila an aka zo can aka yi tarba tarba can a ce ai kaza lokacin da ake kaza, ya ce wallahi ba a zo man da magana, da an zo da ita da na yi wadda da na da din da bata da amfani.
To Alhaji, idan muka ɗan yi tariya kaɗan muka koma baya, ka yi magana kan ita wannan cuta ta corona da kuma irin sassaucin da aka samu, aka ba al'umma dama su fita su yi ibada addinin Musulunci zuwa addinin To idan muka duba wannan, zaka ga abin da ke faruwa shine kamar a nan jihar Katsina, cikin kashi 100 za a iya cewa kashi 60 ko 70 a mutane ne waɗanda sai sun fita da safe za su je su nemo abin da za su ci.
Christianity. Gaskiya.
Kuma yanzu an zanna gida tun kafin watan azumi, aka zanna an share watan azumi, dan jalin da mutum yake da shi ya kashe.
Ya cinye.
To kuma yanzu baka iya hitowa ka je ka yi sana'ar da zaka samu 1,000 ka yi cefanen gidanka ka kawo. Da yawa kamar mu da muke aikin jarida, al'umma da yawa suna kokawa da irin wannan, suna ganin cewa akwai buƙata na gwamnati ta duba a kai cewa to ta zannar da su gida kuma ba su iya komi, abinda kuma suke da shi ya ƙare. Wasu ma na misaltawa da ƙasashen da suka ci gaba da aka yi irin wannan lockdown din, akwai tallafin da ƙasashen suka ba 'yan ƙasa. A nan jihar Katsina baka gani cewa shi irin wannan kullen da kuma rashin fita a nemo abin da zai ci barazana ne ga tattalin arzikin ita wannan jiha?
Wannan gaskiya, sai dai matsala ka ce ƙasashen da suka ci gaba. Ba mu ƙasashen mu suna cikin waɗanda suka ci gaba?
Ana masu tasowa ne mu nan.
Ƙasashe masu tasowa aka kira mu. Saboda haka ina ma muke da ma kuɗin ma da za a ci in ba wanda.
In ta zama dole ba a ce a je a yi kaza na kaza, wanda duk yawancin abin da ake yi 30% ko 40% bashi ne. In aka biya albashi, aka biya wannan, aka biya wannan, me yake ragewa? Ko ka gane, in aka ce ma za a yi wannan ciyarwar, duk yawancin wannan ciyarwar ma a jihun wasu za su shiga ko ma suke shiga.
Eh, amma baka ga kamar akwai buƙatar ita gwamnati ta hito da wani tsari wanda zai taimaki musamman talaka?
In tana da kuɗin yi kenan.
Kenan babu.
Yawwa, in tana da kuɗin yi kuma tana da wa'anda za ta ba amana wannan yin, su kuma su yi bisa amana. Yawwa. To amana ita ke da matsala. Don kowa selfish interest ne shi ke karewa duka yawancin su.
Akwai barazana kenan cewa da yawa a gida yunwa za ta iya kama su ta zama musu lahani, saboda ita ma yunwa.
To ai dama ba corona ke kashe mutane ba yanzu, yawancin mutane. Abin da baka saba da shi ba. Kai ko exercise ne, baka saba da exercise ba. A ce ka tsiri gudu minti 30 a kullum. Ka shekara 45 ko 50 ko 40, a ce 40, 45 zuwa 50. Da can baka yi ba, a ce ka tsire shi. Wallahi sai ka samu na kaso. Ballantana baka saba tsare gida ba, zama gida ba, a tsare ka a gidan. Wallahi ko iskar gidan ma tana iya sama kwalara, ko wani na kasun ma ya same ka. Ko bakin cikin tension ɗin 'ya'ya ma su zo, ba za mu ci abu kaza. Mama za a ce ba ba ba, to ko wannan bakin cikin da yana iya zuwa mutane hawan jini da sauran su ta mutuwa. Ko ka gane?
Alhaji, daga ƙarshe, kai a nan jihar Katsina, in ana magana iyaye za a ce kai uba ne.
To tun da na kai shekara 65 ina iya shiga. Gaskiya ne, duk wanda bai wuce shekara 48 ba na haifai, dan ɗana na farko shekara shi 48.
To idan muka duba shi ne yanzu a gwamnatance, daidai gwargwado kana hudda da 'yan siyasa. Kama daga can baya har yanzu ga cikin ita wannan gwamnatin, daidai gwargwado, shin wace irin shawara ce za ka iya bayarwa wadda mai yiwuwa an neme ka ka bada ta, ko kuma yanzu za ka iya bada ta, wanda muna ganin shine zai iya zama mafita ga matsalar tsaro a jihar Katsina, mafita ga kuma ita wannan kullen da ake yi na al'umma, wanda za a iya cewa ba a san ranar ƙare shi ba sai in Allah ya kawo?
Allah shi ƙarar da shi.
Amin.
To, na ɗaya dai, wa'annan sojoji ko securities da aka kawo, a reinforcing ɗinsu, a rarraba su wurare wurare wurare, ba a stationing ɗinsu wuri guda ba. Magana ta gaskiya ta Allah kenan. Kowane local government in aka tura wasu daga local government kuma a tura su wasu garuruwa. Kaji ɗaya kenan, magana ta gaskiya ta Allah kenan. A stationing ɗinsu a wannan wurin. An da wasu commands, an da wasu zonal commands. Magana tsaro, mu magana tsaro ma na Katsina da ɗan sauƙi sauƙi. Tunda dai ana barin mutane suna ɗan wulgawa da sauransu. Amma ya kamata a samu mutane masu gaskiya, duk da dai gwamnatin ko da bata da kuɗin, ta yi yadda dai duk za ta yi, tunda dai an ce no matter how ba dai a rasa nono a riga, kuma a cikin ido dai ake tsawuriya. To gwamnati ta samu mutane adalai wanda ta tabbatar da cewa wa'annan mutane na kirki ne na tsakani da Allah, ba kuma wai 'yan siyasa ba kawai ba. A samu a koda irin wannan na local government, a ce ward nawa ne, kamar Katsina a ce ward 11 ne ko 12, wace local government kuma duk a yi dai wannan ƙoƙari, ko da abincin ne a ɗan rarraba su wannan ward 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 ɗin. Yawwa, ba kuma a ba 'yan siyasa ba, a'a, a ba dattawan ward ward ɗin, a samo mutanen kirki wa'anda aka tabbatar da a'a adalai ne, a'a wancan mutumin kirki ne a unguwa kaza, wani ma mutumin kirki ne, a ɗan tsuntsunto su, a yi grouping ɗinsu, ko da mutum biyar biyar ne, committees. An da wannan kwamiti sai a ɗan rarraba abinci, a ce a dai samu wa'anda ba su marasa galihu, da wa'anda suke da marayu, da wa'anda mata da ba su da miji da sauransu, da kuma gajiyayyu ma ɗin, a ɗan rarraba a babbada, ko da duk sati ne za a bada, amma in zai bada kar ya ba 'yan siyasa.
Adalai masu unguwanni kenan koko?
A haɗa ma da mai unguwa, kamar ire-iren wakilai, su kuma a ba su supervision. Yawwa, to kaga dole za ya ji tsoron kada ya ta rawanin shi, zai ji tsoron ya ta rawani. Amma ɗan siyasa ko wani abin nan, ina ruwan shi, sai ma ba daidai ba ya zage ka. Amma ma'aikacin gwamnati albashi shi yake ko kujerar shi yake, yana son ya kare wannan kujerar tashi, domin is a well disciplined officer shine ma'aikacin gwamnati. Ko masinja ne a ministry yana tsoron wanda yake ƙarƙashin shi. Saboda haka wannan gaskiyar magana kenan. Shawara na na maganan tsaro shine nace sai dai a grouping ɗinsu, ko ne local government a tura mashi number of kaza na sojoji, daga wayannan number of ɗin su kuma su riƙa patrolling wannan wuraren, kuma su zamanto fully alert. Yawwa.
To mun gode, Alhaji.
To Allah ya taimaka mana baki ɗaya, kuma Allah ya sanya wannan saƙo ya je ma shi His Excellency.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa ɗaukar shawara kanshi da kanshi ba tare da ya bi ta 'yan siyasa su ba ko wani ɗan siyasa shi ba. Mutum ɗaya ba wanda zai bashi gurguwar shawarar da za ta kai ga durƙushewa ta. Domin duk abin da yake so bai wuce yana son shi ma ya gama lafiya ba. Kada a sauka da kulli yawwa. To Allah ya amince ma wannan al'amura. Saboda haka ya kamata ya ci gaba da yin shawarwari da mutanen kirki, dattawan kirki da 'yan majalisar kirki duka, ya riƙa yin Katsina da mu Katsinawan baki ɗaya abin a zo a gani, ta yadda ko da ya sauka gobe za a tuna da shi tunawa ta arziki ta alheri, a mai addu'a. To Allah ya amince.
To mai sauraro, kasancewar lokacin da aka ɗiban mu shirin ya kawo jiki, a nan ya kamata mu naɗe ya namu ya namu mi ban kwana da masu sauraron mu. A madadin kafar sadarwa ta Bakandamiya Radio da baƙonmu wanda kuka ji tattaunawar da muka yi da shi, Alhaji Gidado Abdulkadir, da kuma abokin aiki na Husaini Bako Malumfashi, ni Sani Sa'idu Farfaro nake cewa mu zama lafiya. Allah ba mu alkhairin sa'a.